Ci gagara 'ya'yanmu suke makaranta da yawa, an koran mana 'ya'ya saboda ba mu da kuɗin da za mu biya.
Nawa ne buhun fulawa?
Jarin ma ya karye wallahi, ta kai ta kawo kwata ne yanzu suke gurasa rabi da kwata. Wallahi barin gidajenmu muke yi saboda bala'i.
Nawa kuke siyan fulawa a yanzu?
Mun fara zanga-zanga tun fulawa tana 16,000, amma gashi shekara ta zagayo mun ɗauki fulawa 43,000.
Shugabar ƙungiyar masu sana'ar gurasa ta jihar Kano, Fatima Awwal Shediyar 'yan gurasa kenan, a daidai lokacin da take ƙarin haske ga manema labarai a safiyar wannan rana dangane da zanga-zangar lumanar da ta jagoranta akan matsalar tsadar fulawa. Fatima ta ƙara da cewa a halin yanzu kawai wahala suke yi, domin kuwa sama da naira 40,000 suke siyan buhun fulawa, lamarin da ya sanya yanzu haka suka fara guduwa suna barin iyalansu.
Wannan zanga-zanga da muke yi ba mu ta don komai ba sai shugabanninmu su gani, su ga halin da talaka yake ciki. Kasuwancinmu na talakawa ne, saboda idan mai kuɗi ya gani wallahi ba zai iya ba. Talakan dai shi yake yi. Muna cikin masifa wallahi. Fulawa ta fi ƙarfinmu wallahi. Muna cikin bala'i, don girman Allah a shiga cikin wannan lamarin. Wallahi ga yara, yawancin mu zawarawa ne, don sana'a ce ta mara ƙarfi. To yanzu mu mata gagare mu, gashi muna cikin bala'i da masifa na tsadar rayuwa wallahi. Abinci gagara ƴaƴanmu suke makaranta da yawa, an koran mana ƴaƴa saboda ba mu da kuɗin da za mu biya.
Nawa ne buhun fulawa?
Jarin ma ya karye wallahi, ta kai ta kawo kwata ne yanzu suke gurasa rabi da kwata. Wallahi barin gidajenmu muke yi saboda bala'i.
Nawa kuke siyan fulawa a yanzu?
Mun fara zanga-zanga tun fulawa tana 16,000, amma gashi shekara ta zagayo mun ɗauki fulawa 43,000. Wallahi muna cikin bala'i, ita ce abincin talakan. To yanzu mu mata gagare mu wallahi, mu da 'ya'yanmu gudu muke daga gidajenmu, ba mu da yanda za mu. Wallahi ko yaushe muka je ɗaukar fulawa kullum sai an mana ƙarin 1,500. Yau gashi wallahi ko ni jiya da na je siyan fulawa ta ne mu kwanta, ba ni da kuɗin da zan siya. Da jari na, tsananin bala'i da masifa na wannan rayuwa da muke ciki wallahi shi ya hana ni yin gurasa, ba ni da jari, ba ni da kuɗi. Duk wanda isan yana da hannu da shi ne akan zai taimaka mana, daga shugaban ƙasa kama kansila, dan Muhammadu Rasulullahi su shiga cikin wannan magana. Mun shiga uku wallahi, mu da 'ya'yanmu ba
Kamar wace fulawa, kamar wani kamfanin fulawa ne fi tsada?
Ko zai yi sata.
Kamar wani kamfanin fulawa ne yake, kamar wani kamfanin fulawa ne kika?
Mu yanzu maganar Allah da IRS muke amfani ta Abdulsamad. Ba mu da wata fulawa mu da muke amfani sama da ita, saboda ita ya muke jin daɗi. To ita kuma ta zame mana masifa, ba mu da kuɗin da za mu siye ta wallahi.
Nawa ne kuke sayan buhu?
Wallahi mai inganci ce. Duk wanda yake son ya ga gurasa yar usuli, wallahi izo gurin mu mu gwada masa. Wallahi za mu tafi hutu. Wallahi za mu tafi hutu, kuma wancan karan ma da muka tafi hutu ba wanda bai girgiza ba. Amma a wannan karin maganar Allah za mu, tunda baka da jari ma yaushe wani dole, ai dole ne ma za ka tafi.
A nasu ɓangaren, wasu daga cikin masu sana'ar gurasa sun bayyana cewar sun rasa yadda za su saka kansu saboda tsadar fulawa, domin kuwa sun fara shiga halin kunci a sakamakon yadda sana'ar tasu take neman gagararsu.
Bai da moku.
Damuwar mu baya sayuwa wallahi, fulawa ta yi tsada, da nawa kuke siya kuma yanzu lalacewa yake, sana'ar nema take ta gagara, abinda za mu ci ma nema yake mana wahala, ba a samu a ci sau uku a rana, sau ɗayan ma nema yake gagara. Da Allah gwamnati ta shiga lamarin mu, mutane ana cikin matsanancin hali, da Allah a duba mana.
Dan ragowar kuɗin hannuna shi za mu tashi, shi za mu ke
Wani lokacin sai kai gurasa ɗan talla ma ya ɗauka ya riƙe maka kuɗi saboda shi ma bai siyar ba. Ta yi tsada, komai na rayuwa ya yi tsada. Don Allah gwamnati da waɗanda duk suke da hannu a cikin wannan abu, don Allah a kawo mana ɗauki, a taimaka a sauƙaƙa mana abubuwa. Muna cikin wani irin yanayi.
Aka ce za ku tafi hutu, ba kwa ganin yadda halin za a shiga?
Mafi yawa daga cikin mu wallahi zawarawa ne, muna da yara, wasu marayu ne. Da shi muke biyan kuɗin makaranta, da shi muke ciyarwa, da shi muke shayarwa, ba mu da mataimaki sai Allah. Gwamnati ta shiga cikin maganar nan da 'yan kasuwa waɗanda suke da farashi a hannunsu, a saisaita mana farashin abubuwa. Ba ma iya fulawa kadai ba, komai na rayuwa ya ƙaru. Duk abin da ka siya yau, gobe in ka koma za ka tarar an ƙara masa kuɗi. Wannan rayuwar ta ne mana wahala, abin da za mu ci mu sha mu da yaranmu yana nema ya zama.
Idan kuka daina yin gurasa, ba kuka ganin akwai halin da ya shiga?
Mu gaskiya an muka Da gurasa ba mu da wani abu da muka iya, mu ita muka gada kuma ita muke yi, kuma da ita muke ci, da ita muke sha. Don haka ba mu da yanda za mu.
Faɗa abin ne ma ya samu. Ubangiji Allah ya mana sauƙi, Allah kawo mana sauƙi. Wannan harka yanzu abubuwan ya riga shi ma ya dai samu bai ba da yadda ma dai za mu yi. Muna fata da Allah da gwamnati ta shigo ta duba lamarin mu, ta diba mu dan Allah da ne ba a sauko mana da kayan nan, ko da yadda ne talaka ne zai samu dai ya amfani da shi. Mu dai abin da muke fata kenan dan Allah da annabi a wurin gwamnati. Fulawa ta riga ta yi tsada. Abin da za ka samu yau ka zo ka ci da iyalinka babu shi. Ya riga ya yi wahala. Komai ya riga ya yi tsada. Ba shinkafa ba, ba masara ba, ba gero ba, ba dawa ba.
Kuke kira su kuma da fulawa?
Ai gaba ɗaya tun daga sama har ƙasa, tun daga shugaban ƙasa har gwamnati na ta yawa ta jihar Kano.
Kai kana gurasa ne?
Ni shayi nake.
To me ya shafi shayi da fulawa?
Ai shayi, ai gaba ɗayan su ai fulawa ce. Biredi fulawa ne. Biredi fulawa ne. Dan Allah da annabi a taimaka a duba da Allah, a duba mu da Allah da idara.
Sannan mutane da dama kake raba suke cin abinci a ciki, su ma yanzu suna tsugune. Gwamnati ya kamata ta duba fulawa, kullum sai dai a dinga ƙara masa kuɗi. Wai da me za mu ji? Dan Allah dan annabi gwamnati ta duba wannan al'amarin. Mun gaji, yanayin rayuwar nan yayi mana tsada, a taimaka a sassauta mana kuɗin fulawa. Dan Allah dan annabi ku ji koken talaka.
A ƙarshe dai sun nemi agajin mahukunta domin su kawo musu ɗauki don gudun kada rayuwarsu ta ɓalɓalce. Gurasa dai na cikin kalar abincin da yake fitowa daga ƙwaryar birnin Kano, da yadda ake safarar ta zuwa sassan jihohi da ma ƙasashen ƙetare, baya ga yadda masu sana'ar suke amfani da ita wajen rufawa kansu asiri. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.